Na sama ta uku su man tasu. Sannan idan sun gama, ko ma ku man ku kwantar da ni a cikin kabari na. Annabi ya ce na bar duniya a hannun mutum uku. Mutum uku su ne ran duniya, in duniya ta gyaru su ne, in ta lalace su ne, dara dara. Annabi ya ce na farko malamai, na biyu masu kuɗi, na ƙarshe masu mulki. Sai aka ga fuska annabi ta yi haka, ka gani. Duk mutumin da ido mutuwa, ko mota ce ta faɗa ta wawatsar da jama'a, duk wanda ka je kan gawarsa sai ka tara fuska tana kallon sama, sai ka ji ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, sai ka ɗan taɓa nan ɗansa ka ji ba rai, to ya mata da imani. Ita ku alamar mutuwa a jikin mara lafiya uku ce. Duk wanda ya kwanta ba shi da lafiya, kaga in ka leƙa fuskarsa, in ka ga alamu uku a jiki a fuskarsa, to ka fada rai ne. Wata alama ce? Duk mutumin da ya kwanta, Allah ya saka, Allah ya sa ɗauka a gaban annabi. Duk wanda ya kwanta bai da lafiya, rai ya zo gara gara, majiyata sun kewaye shi, wani ina a tafi asibiti, wani ina a samo kaza. To da ka leƙa fuskar mutum ka ga alamu uku, to ka fadda rai da shi. Wata alama ce? Farko, duk wanda ya kwanta ba shi da lafiya, sai ka ga wannan bakin nasa na ido ya bakin kira, farin ya fari tas, ka ga wani gumi ina tsatsafowa ta ƙasar gashin mutum, to magana ta gari. Allah ya gida ya aika an fito, to masha Allah. A lokacin algafata malam, majiyata sun kewaye mara lafiya, to ta inda za ka gane alama, in ka ga fara ga ko ga abinci ga komai, Allah ya biya. An daina ba mara lafiya, an zara masa ido, to magana ta gari. Mala'ikan da ke cira ma kafa kana tafiya zai ce, bawan Allah, a duniya in ka ga ka ɗaga kafa ka ka ajiye, ka san dama halitta Allah ba mu kaɗai ba ne. Halitta Allah guda nawa ce? 10,000 ce, 6,000 tana ruwa, 4,000 tana tudu. Amma duk a cikin halittar Allah ba halittar da Allah ya fifita ta kamar mutum, amma ba tsinannen irin mutum. Ka duba yadda Allah ya mana kafa guda biyu tsalo tsalo, kai ba batar ka sa ba, kai ba nefa ba, kai ba kwamfuta ba, ba giris ake ma ba, ba alamin ba, Allah ya saka, ba adala ba, ka fita a guje, ka ci birki ka dawo, ba abin da ka ba Allah. Ko tirela ba ta kai mutum kwana ba. Dan ko a miliyan kake gudu ka ga hancin takobi za ka juyo. Sannan ga sutura Allah ya mana, wani ya sa rigar 10,000, wani ta 5,000, amma ka duba duk girman raƙumi, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka lafiya, amma ko tiri kwata baya sa. Kaya za ka jingina ka ce kai nauyi, sai ka kamo jaki, Allah sarki. Kan jakin ina ciwo baka sani ba, cikin jakin ina ciwo baka sani ba, zazzaɓi ne a jikin jakin, ya tashi da ya kasala, Allah ya biya, kai dai kawai yanzu. Ka ɗauko akuma biyu ka ɗora wa jakin, ka samo igiya, ka ɗame cikin jakin, Allah sarki, ko cikin zai ɗule ba zai ce ya isa ba, sai iya inda ka ga dama za ka tsaya. Ka hau jakin ka dinga dukansa, wai ya ƙi yin sauri, kai kuma ka ƙi yin sallah. To ashe ka ga manzon Allah Muhammadu Rasulullahi, Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammadu, ba ka ce komai ba. A lokacin da rai ido gargara, mala'ikan da ke ɗaukar rai lokacin da ya shigo zai ɗau rai, don shi mala'ika mai ɗaukar rai Azra'ilu, yanda yake ganin rayukan jama'a, yanda ka san ka ɗauki goruba ka sa a kan faifai, ka kalli wannan goruba, ka kalli wannan, haka yake kallon rayukan mu. Malam, saboda Annabi Muhammadu, to Allah ya biya, Allah ya sa ɗauka gaban Annabi. To ga na yaro. To a lokacin da ido zai ɗauki rai, za ka ga ga fara, ga koko, ga abinci, ga komai, an daina ma fa da lafiya, an zura masa ido, Allah ya biya. A lokacin idan mala'ikan mutuwa idara a nan, rai zai dawo nan. In mala'ikan mutuwa idara a nan, Allah ya saka, rai zai dawo nan. Saboda tsabar tsoron mala'ikan mutuwa, rai zai dawo tsakanin farce da babban ɗan yatsa. Idan mala'ikan ya ɗaga mashi, kaga ta inda ake ɗaukar na ɗan wuta, Allah ya sa duk taron nan ba ɗan wuta. Don ni a haukana duk kuɗin Jigawa a ce naka ne, in ka mutu ba imani an yi asara. A lokacin da aka ɗauki ɗan mutum, in mutum ɗan wuta ne, za a yi ƙasa da ran.
Amma.